Namijin wannan zamani zai iya zina da matar abokinsa, matar maƙocinsa. Wani ya yi tafiya, zai je karatu, zai je wani kwas na 'yan watanni, ya tara kuɗin cefanensa da kuɗin kulawa da gidansa da kuɗin makarantar 'ya'yansa da abincinsu, ya ba wa abokinsa amininsa, ya ce gashi don Allah ka rinka zuwa kana yi musu cefane, idan sun buƙaci larurar asibiti ko wani abu ka kai su ka taimaka musu. Haka ya ɗauka ya basu, ya bashi. Wallahi mutumin nan daga kawo kayan cefanen nan sai ya dawo yana neman matan gidan. Matar ba yanda ba ta yi da shi ba cewa mai gida ka ba mu kuɗinmu, ba sai ka ba wani abokinka yana shiga mana gida ba. Ta ce a ƙofar gida ke tsayawa sai ya kawo mana ɗan cefanen, daga baya kawai sai ba da shigowa, sai dai in ga ƙato a cikin gidana. Kuna lafiya, ya gida, ya yaran namu, wai yaransu. Ta ce suna ɗaki, kawai sai ya afka ya shiga ɗaki. Ki ji ba? Daga shigowa abokin miji, ya yaranmu, suna ɗaki suna bacci, kawai sai gashi tsundum a cikin ɗaki. Ta ce kawai sai ya fara zama a falo na yana min hira, yana min magana ta wasa, sai na kasa gane me yake nufi. Sai na gane cewa fa ya samu rauni na imani, so yake yi ya neme ni. Ta ce ina matsawa yana matsowa. Ta ce malam a taƙaice dai har sai ta kai ga sai da ya zo ƙarara ya nemi sai ya yi lalata da ni a cikin gidan mijina, wannan abokin miji. Ta ce kuma ba zan iya gaya mai gidana ba saboda ya yadda da shi, ya aminta da shi. Akwai mijin da ya fi yadda da abokinsa sama da matarsa, wallahi ya fi amincewa da abokinsa saboda matarsa ta aure na sunna. Da haka ina kira ga iyayena mata, ku daina barin mazajenku suna shigo da abokanansu ba kai ba gindi, suna shigo muku gida, don wata rana wallahi wani fasadi, wani barna zai iya faruwa idan ba kiyaye ba. Kuskure ne, maguzanci ne, ba daidai ba ne. Idan mutum ya zo da abokinsa gidansa, to ya kamata matarsa ta zama cikin hijabi, ta lulluɓe jiki kuma tana nesa. Amma wai yau birnantaka ne, burgewa ne, mutum ya je ya gayyato abokanansa, sai kuma ya je ya ɗauko matarsa ta zo ba hijabi ba lulluɓe jiki, ta kawo abinci tana raba musu. Da ma ta rufe jikinta ne wannan ɗan dama dama. Duk irin wannan al'adu ba su dace da mu ba, ba su dace da addinin mu ba, ya ku iyayena mata. Ko kuma ƙanin miji, wa ma adrakum ma ƙanin miji ko ɗan gidan baffa, alhamu, ƙanin mijinki yana shiga gidanki da hijabi ko babu hijabi, ko ɗan gidan baffanki, ɗan gidan ƙanin babanki, ɗan gidan yayan babanki yana shigo miki gida, shi ma haramun ne, sai an saka hijabi an rufe jiki. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dangane da alhamu ya shiga gida, ya ce alhamu shine ƙanin miji ko kuma ɗan gidan babba, ya ce almaut, ai wannan kamar mutuwa yake wajen barna, kamar yadda in mutuwa ta shiga gida za ta yi ta'adi.